Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya.
Hare-haren jiragen sama da Saudiya ke jagoranta a Yemen ya kashe mutane 44 a hedkwatar soji. Jami'an kiwon lafiya Koriya ta Kudu sun ce an ƙara samun mutane 14 da ke ɗauke da cutar numfashi mai kashe garkuwa. Binciken Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa gwamnatin Eritrea ta yi laifukan keta haƙƙin bil'adama. Jami'a Trinidad da Tobago sun yi kira ga tsohon mataimakin FIFA Jack Warner akan ya miƙa kan shiga jami'an Amurka saboda zargin jarmiya da ake masa. A ƙarshe, ɗan wasan ƙwallo a tennis da ke ƙasar Swaziland, Stanislas Wawrinka, ya ɗauki Novak Djokovic na Serbia a wasan ƙarshe na gasar French Open.
To jama'a, labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.